Wallahi abinci ma ba mu da shi, ɗiya huɗu ne a gabana da namiji shi annabi. Ba mu da kowa, ba mu da shi amma ni yunƙuro ni yona saboda zuciyata ta ware ebe ebe in gudu in bar gari yiwuwar wanga walakancin da an kai mai shi an ware ni yona ne da a taimaka mana.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole akan bare Plaza.
Wai Allah, ya sunanki?
Zulaihatu Hashim.
Zulaihatu, ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam. Me ke tahe da ke?
Abin da ka tahe da ni, wata boya Allah ce kuma wanda kuɗi ta gama mu da ita. Sannan ni gane da marayu, mijina ya rasu, muna neman ma abincin da za mu ci, ba mu da wurin zama. Ga yara biyu gare ni waɗanda duk wata sai na kai su asibiti. Ta haka nan ne yasa na je na nemo kayanta, na je don in ceci rayuwar yaran nan. Yanzu ta yi yunƙurin ta kai ni ga hukuma. Sannan sun tana tattalin ta sa a min walaƙanci, sun tsare ni su tun 11 na safe har 12:30 na dare ina can. Ko da ni dawo, ɗiyana nan na isko su walaƙance cikin jakkai ma na isko su, wasu sun ware kwana 'yan mazan su kuma matan suna zazzaune. Yanzu ma jin na kai kamar in yunƙura in bar garin. Yiwuwa haka nan ne ni taho nan wurin ciyaman na kawo koke na gare shi. Yanzu haka ko da na baro su gida babu abinci, ba mu da komi, ba mu da, ban ma baro masu komi ba. Ɗan surhawu ne na kai da ket ni samu ciyaman na kawo 18,000. Na kawo 18,000 kuma ba su yi mata ba. Yanzu yunƙurin ta kai ta ci zarafi na shi amma ran ni zo na hukumar kare haƙƙin ɗan adam da a taimaka ma rayuwata, saboda in na gudu ban san inda ma za ni tahiya ba.
Kuɗin sun kai kimanin nawa halan take binki?
Ita wagga wadda ka ci zarafi na tana bi na 84,270, su ne ta biya ta.
Bayan ita akwai wasu?
Akwai wasu, akwai wadda ka bi na, wagga tana bi na 18, wagga tana bi na 12,700. Bakin su annan adadin abun da aka biya ta, amma akan ban saba ba sun tayar da hankali yiwuwar wagga ta yunƙurin kai ni ga hukuma. Ina gudun su ma na bayan ta su ga haka nan su kai ni da a walakantar da rayuwata.
Shi yasa kika ne kwanta al'umma.
Shi ne sa nika neman taimako da Allah a ba mu taimako fi sabi lahi. Abinci ma ba mu da shi, ɗiya huɗu ne a gabana da namiji shi annabi. Ba mu da kowa, ba mu da shi amma ni yunƙuro ni yona saboda zuciyata ta ware ebe ebe in gudu in bar gari yiwuwar wanga walakancin da an kai mai shi an ware ni yona ne da a taimaka mana.
Ranka ya daɗe, mai kallo zai so ya ji sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Wastajin yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ranka ya daɗe, ga wannan mata, wane mataki za ku ɗauka domin ceto rayuwarta daga halin da take ciki?
Na farko shi dai biyan bashi wajibi ne, kuma idan ana bin ka bashi ibadar kama ragagga ce, don ko addini kai ana ɗiban ibadar ka ba wanda ke bin ka bashi. Shi biyan bashi wajibi ne. Kuma na farko dai an fara yin ƙarata nan gabanmu, wanda yake ita mai koke gabanmu cewa ta riƙe mata wannan kuɗi 80,000 ne, kuma mun gayyato ta amma ta zo da kukanta da komi cewa wallahi ba ta da gabas ba ta da yamma, ga yare gare ta kusan ina ganin ko guda takwas ne ko nawa ga wancan lokaci ta kai mana bayani, ba ta da abun ma da za ta ba su ga wancan lokaci. Mun haɗa mata babu dalilin zai hana biyan bashi, magana ta gaskiya. Ta je ta mammatsa ta ga za ta yi ta samu ta biya, wadda mun ka alƙawalinta wata za ta kawo 20,000, kuma watan da surhaho da komi da ta yi ta samu ta kawo 16,000. Bayan wannan magana na gabanmu sai ga ta dawo cewa waccan mata ta tsallake nan ta je ta sa an kama ta an tsare, kuma har ta yi hasarar wasu kuɗaɗe, wanda yin haka ba daidai ba ne. Kana wani wuri ka tsallake kai wani wuri don kana da wata dama ko wata gata ko wani wanda zai nuna ma isa a walakanta wani ba daidai ba ne. Saboda abinda muka gani ranar da baka da shi mai baka bai da shi, da kai da ɓarawo shawara ku guda.
Wannan wadda take bi bashi, mun hanga, mun leƙa, mun gani babu abun nan, Allah ya sani. Amma kuma bai yiwuwa a ce ta bar kayan mutane. Amma dai a sa hikima kada wurin biyan bashin ko mu sa ta faɗa cikin wani babban haɗarin da za ta gudu ta bar gari ko ta shiga wani haɗari na rayuwa ko kuma ta samu wata matsala. Shi ya samu a kwatanta wanda za a yi dai a samu a biya bashin. Ko da 5,000 5,000 ne wata za ta iya biya, dole mu bari hakan don mi? Don bai yiwuwa mu kaɗa ta haɗari akan wani abu kuma a dai samu warware matsalar. So bisa ga haka, insha Allah za mu bincika mu ga dalilin da yasa an kai haka. Kana mu ga matakin da an ka ɗauka ya yi daidai ko bai daidai ba. Kana mu sa matsalar ta yawo gabanmu don a ci gaba da yin abin nan abin da ya kamata. Kana ga fahimtar mu tana cikin wani yanayi na rayuwa. Saboda haka ita wannan mata ma, duk wanda Allah ya kaddarce zai iya taimaka mata da wanga 'yan kuɗin kalilan da ake binta, zai iya taimaka ya biya mata. Wannan ba matsala ba ce, ko hagu take. Kuma dukkan wanda ya yana iya biya mata wannan bashi, yana iya kiran number waya ko kuma ya kira account, ya turo account number ta Maryam Muhammad, Fidelity Bank. Account number shine 6312166282. Wannan shine account number wanda in an samu wanda ya je na ya bata gudunmuwa na a rage mata wannan bashi ko ma a biya mata, falillahi alhamdu. Bisa ga haka, dukkan masu neman mu a wannan ofis kuma suna tuntuɓar mu ta number 081 32 49 4755. Wannan abubuwa duka sadakar jariya ne, kana gudunmuwa ke kore yaƙi. Assalamu alaikum.